Abubuwa 15 da jam'iyyar matasa ko tafiyar matasa, dalilin da ba za su taɓa kaiwa gaci ba har abada, har duniya ta naɗe. Amma na san da yawa wasu za su zaci ko a'a, ba na son tafiyar matasa ne ko kaɗai, ba haka ba ne. Akwai dalilai na zan kawo muku su wanda 15, wanda in dai za ka tsaya za ka yi nazari, za ka san wannan tafiyar matasan kawai dai ana yi ne kuma farfaganda ce, amma ba za ka fuskance ni ba sai ƙarshen bidiyon nan idan ka tsaya ka saurare shi. Yasa nake so ka tsaya ka saurare ni kafin ka yanke mana hukunci. Abu na farko, suna yin ƙoƙarin su bankaɗo sirrin wani. Yau a Najeriya idan ka ce za ka dinga bankaɗo sirrin wani, musamman ma yadda muka ga su Ɗan Bello suna yi, suna bankaɗo sirrin wani suna nuna wa jama'a, wani abu ne mai kyau, amma kuma ba a Najeriya ba. Saboda da zarar kana bankaɗo sirri kana fitowa kana nuna wa jama'a, to abin kuma zai zama wani abu. To bara mu tsallaka na biyu kuma na kuma dalili na wannan bidiyo. Abu na biyu kuma, mutane za su saba da ji. Ai ka bankaɗo sirrin wancan, ka bankaɗo yau sirrin wancan, gobe ka bankaɗo sirrin wancan Ɗan Bello. To duk abin da yau aka ce an saba da jinsa zai daina baka tsoro, zai kuma daina zame maka news ma misali. So kaga na biyu, duk abin da kuma ya zame maka ya wani dai kullum kana jinsa, to kaga akwai matsala. Sannan abu na uku, zai zama normal issue ne ma. Yes, normal issue. Me nake nufi da normal issue? Abu na uku, zai zama normal issue da in ma misali ka je ka bankaɗo sirrin, ka zo ka kuma faɗa, ba zai razanar da kowa ba saboda kowa ya saba ji. Kowa ya saba ji. Sannan abin da nake so in nuna muku, idan za ku ga ya labarin Amerika yake a yanzu a wannan Epstein file ɗin. Yanzu abin da ya sa Epstein file ya zai yake going viral, suke pushing ɗin pressure a fito da waɗannan sunayen nan na Epstein file, ba wani abu ba ne ba saboda su ba su saba bankaɗe bankaɗe ba. A bankaɗo sirrin wancan, a zo a yauwa a faɗe shi publicly a bankaɗo, a'a. Shi ya sa yanzu kuke gani Epstein file ya zama top priority a duniya ma kenan gaba ɗaya. Saboda US ba ta taɓa yin irin wannan fallasar ba sai a wannan lokacin. So shi yasa aka saka pressure a kan yawa Epstein file ɗin. Sannan abu na biyar, tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa ba sa fita protest. Ba sa fita protest. Shine magana na gaskiya. Sai dai propaganda a social media. Yes. Amma gabaki ɗayansu ba za ka ga ka gane sun yi sponsoring ba an fito duka an tafi protest. Amma za ka ga an yi protest ɗin, to sai dai ka ga mutum ɗaya a cikinsu, biyu a cikinsu. Amma ba sa dunƙulewa haka su zo su fita protest. Sannan abu na gaba, jam'iyyar matasa kamata yayi su dinga wayarwa da kan mutane, kan jama'a. Su dinga shiga siyasa, ba wai su su shiga siyasa ba. Wannan shine abun next. Kuma sannan su dinga wayar da mutane. Abu na bakwai, su dinga wayar da mutane akan su dinga shiga APC, su dinga shiga PDP, su dinga shiga NNPP da kuma sauran jam'iyyun, ba wai su dunƙule su dinga tafiya da kuma murya ɗaya ba. Ai ba haka ake siyasa ba. Yauwa, ai rabuwa za a yi. Wane yana can, wane yana can, wane yana can. Amma ku ce za ku dunƙule wai a waje ɗaya, wa'incan 'yan siyasan babu yadda za ku yi, wallahi sun fi ƙarfinku. Yauwa, amma idan kuna shigar su, yauwa, shiga APC kai shiga can, kai shiga can, kuna wayarwa da mutane kai. Yauwa, to shine zance. Sannan duk abin da ake, abu na gaba, duk abin da ake, jam'iyyar matasa ba ta taɓa declaring war against irin abubuwan da gwamnati take yi ba. Declaring war a ce ko a mutu ko a yi rai. Sai dai a social media a laɓe a gefe, a kaza kaza, ai mu ai kaza kaza kaza. To zance ne na gaskiya, ka gane? Sannan kuma abu na 10, jam'iyyar matasa ba ta da kuɗi. Yes, ba ku da kuɗi. To kaga idan kuma ba ku da kuɗi, kaga ba za ku yi me ba, ba za ku je ku buga poster ba ko ku yi banner ko ku yi kaza har ku ce za ku yi competing da wa'yancan tsofaffin da kuke ganin a yanzu ku za ku kafa jam'iyyar matasa. Ba ina against ɗin jam'iyyar matasa ba ne, ina kawo musu hujjojin da zan nuna musu they are not ready. Saboda wa'yancan tsofaffin da kuke ta ai sun gaji waye da yawa da su, they are ready. Ku kuma kawai propaganda ne. Yawancin kuma kuɗi aka ba ku. Shi ne zance na gaskiya. Zance na gaskiya kenan. Sannan kuma idan ba ku da kuɗi, to kaga ba ku da me, ba ku da influence. Shi kuma abu na gaba kenan, abu na 11. Kuma ba ku da influence, kaga ba ku da me kenan, ba ku da power. Yes, abubuwan nan guda uku dole sai kuna da wa'yannan za ku juya tebur. Kuɗi, influence da power. To jam'iyyar matasa ba ku da ko ɗaya a wa'yannan abubuwan. Kuma abin da za ku lura da shi, abu na gaba, babu wata jam'iyya da ta ci gaci da bankaɗe-bankaɗe. Duk duniya ba wata jam'iyya ko kuma individual da ya kai gaci da wani bincike-bincike haka. So you have to be ready in kuna so ku yi changing game ɗin. Yauwa, strategy ɗin da kuka ɓullo da shi dole sai kun sauya shi. Yes. Sannan kuma abu na gaba, wayannan mutanen da kuke cewa tsofaffi ne sun gaji waye waye, they are ready for the war. Very ready for the war. Su a shirye suke yi. Yauwa, ku kuma you are not ready. Su kuma they are ready, do or die affairs ne. Sun mai da shi business, sun mai da shi sana'a. Yes, ku kuma you are ready. Sannan abu na gaba, su duk wannan abin da kuka ɗauka suna ganin ku kamar opposition ne, an zo ne an ɗebi kuɗi an biya ku ne kuna yi wa wasu aiki. Ko da a ce kuwa you are doing it for each individual sake. So you have to ready for the war. Eh, yaƙin ne sai kun shirya masa sosai. Yanzu bari in ba ku misali.
Yanzu ba Tinubu ne yanzu yake shugabancin ƙasar ba? A yaya ya samu mulkin? Ai ya yi planning ya yi. Shekaru da dama ya kamata ya fito ya nemi mulkin, ai bai yi ba. To me ya yi? Sai ya dinga kafa ƙusoshi. Ya kafa a Legas ɗin, ya kafa, kafa, kafa wancan, kafa wannan a wannan ministry, kafa wancan, kafa wancan. Sai da ya gama kafe-kafen da ya san ya riga ya yi kafe-kafen. Ka gane? Legas ɗin ta dawo hannunsa sosai da kuma ma wasu jihohin da kuma ya ga menene ya samu abubuwan nan guda uku da na lissafa muku a baya. Yana da kuɗi, wato kenan yauwa, yana da kuma influence, yana da kuma power. Sai da ya tabbatar ya haɗa wa'annan ukun sai kuma ya fito zaɓen shugaban ƙasa. Shi ya sa kuka ga he is on the seat now. Yes. So you have to be ready for the yauwa for the work. Amma kuna ihu ne dai a fito, ah, ye ye ye, wannan yayi magana, wancan ya fito ya yi turancinsa, su kuma mutane kawai yauwa ana no, no, no. Zancen gaskiya kun canza tsari. Eh, gaskiya, zancen gaskiya kenan haka. So amma ku biyo ni bidiyo na biyu zan sake yi a kan dai wannan tafiyar matasa ɗin da kuma jam'iyyar matasa ɗin. Zan kuma sake wayar muku da hankali a episode na biyu. Ba ku ci gaba da kasancewa da ni a wannan tasha mai albarka.